Ta da mu kuma sannan masu gidan da suka tada mu sun ce mu bashi, ya ba mu notice sati 2. Aure zai yi 15 ga wanga wata zai aure. Ya ce zai aure, mu tashi zai gyara.
A labarin wannan mata labari ne mai tausayi, mai matuƙar ban tausayi, wanda ya kamata al'umma masu hali a shigo domin a taimake ta. Ita dai wannan mata ta kasance a da suna zaman haya ita da mijinta da 'ya'ya da ma kishiyanta. To cikin ikon Allah wani bawan Allah ya ga irin wahalar da suke yi, sai ya taimaka musu da wurin zama wanda yanzu haka suna zaune a gidan. Kuma bayan mijinta baya nan ya yi tafiya wajen nema, ta ce ma kusan shekara guda ba ta samun numban shi. To sai kuma yanzu mai gidan ya ce su tashi domin zai gyara gidan kamar aure zai yi kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma yanzu haka magana take yi ba su da abin da za su ci ma balle kuɗin kama haya. Kuma haka take nema ga al'umma, duk wanda Allah ya hore ma ya taimaka musu da ko da da wurin zama ne ko kyauta ko kuma haya ko kuma da abin da za su ci. Kuma mai son taimaka mata kai tsaye zai iya samun ta a nan cikin Sinami a wajen makarantar boko ta ce nan wurin masallacin Izala na biyu. Ko kuma ya kira lambar waya kai tsaye 08132494755. Allah shi ba da ikon taimakawa. Amin. A gabatar da cikakken sunanki.
Sunana Shamsiyya Sani.
Daga ina?
Sinami.
Nan Gusau.
Eh.
Me ke faruwa?
Abin da ke faruwa, to ga da dai muna haya, sai ga wani bawan Allah ya taimaka mana ga gida ya ba mu. To yanzu alhali ya zo yana son gida ne zai gyara ya kawo mata. To abin da an matsalar yanzu ko abincin ci ma ba mu da shi ya. Ba mu da cikakken ci ne kuma ba mu da kuɗin kama hayan nan. To shi yasa yanzu muka nema alfarma ga duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka mana, saboda ba mu da abinci, ga 'ya'ya ina da su ba. Ga 'ya'ya ina da su ba, ga shi ba mu da abinci kuma ba mu da kuɗin abin da za mu kamawa. Sannan ba mu da wurin zama. Muna nema.
A ina mijin naki?
Mijina baya nan. Matsayin shekarar shi guda baya gida. Baya gida. Tun ma kala wayar tashi muna samu, yanzu ma mun bar samun wayar tashi.
Ki ce kuma gashi yanzu an tada ku daga gidan da kuke zaune?
An tada mu kuma sannan masu gidan da suka tada mu sun ce mu bashi, ya ba mu notice sati 2. Aure zai yi 15 ga wanga wata zai aure. Ya ce zai aure, mu tashi zai gyara. Ya ce mu tashi zai kawo matar shi. Zai yi aure. Gashi ba mu da hali. Ba mu da shi yau, ba mu da shi gobe. Saboda yanzu inda ma kana samun mijinka lokaci, to yanzu ko wayar shi na bar samu shekarar mu guda. Ɗiyanmu, ni ɗiyana huɗu, ita waccan ɗiyanta biyu tana ma ƙauye, can ƙauyukansu.
Ok, ita koma gida kenan?
Ta koma gida saboda babu shi kuma bai nan. Sannan shi wanga kaga ya ce mu tashi mu ba shi wuri. To kuma kaga dole ne mu tashi, dama ɗaki guda ne muke rubda tare da ni da ita. Ga ita ɗiyanta uku, ni ɗiyana huɗu. Ba mu da shi, ba mu da shi gobe. Dan Allah muke.
To wani kira za ku yi ga wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyo naki?
Wanda Allah ya sa an ga wanga bidiyo, dan Allah ya taimaka mana. Ya taimaka mana bakin abin da Allah hore mai ya taimaka mana.
Ko haya ko
Ko haya ko gida ko duk abin da Allah hore ma bawa ne Allah, dan Allah a taimaka mana.
To mai son kiran ki kai tsaye ko kuma ya tuntuɓe ki kai tsaye, a ina zai same ki?
To zai same ni nan makarantar boko nan kusa ga Sinami, makaranta masallaci 'yan Izala na biyu, nan zai same ni.
Sinami.
Sinami, masallacin 'yan Izala, makarantar Malam Nura.
Kina da waya?
Zai same ni. A'a, ba ni da waya.
Ki da waya?
Ba ni da waya.
To Allah ya sa mu dace.
To, amin.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam.